Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta ce ta kama wasu mutane biyu da take zargin su da haɗa hannu wajen yin garkuwa da mahaifiyar fitaccen mawaƙin Hausa, Dauda Kahutu Rarara. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Sadiq Hikima, ya bayyana haka ga manema labarai. Ya ce suna ci gaba da tsare mutane biyun tare da gudanar da bincike a kansu. Tun da farko dai kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Nasiru Mu'azu, ya ce an sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ne a daren Juma'a a ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Mu'azu ya ƙara da cewa waɗanda suka sace matar sun yi hakan ne ta hanyar bi ta bayan gida, inda suka sace ta ba tare da jami'an da ke tsaron gidan sun sani ba. Ya kuma bayyana cewa tuni aka tura jami'an tsaro waɗanda suka bazama cikin dazuka domin bin sawun 'yan bindigar.
Shikenan.
Shikenan.
Ki turo min ta WhatsApp. You have my number?